Bara na dake shi mana. Bari.
Ba ki bari ya dake ni.
Au, kan bari a dake ka? To ka yi min alƙawarin ba za ka ƙara ba.
Na daina zan
Ka ce na yi alƙawari. Kin gan shi? Gidan kamar na uwaka.
To fito tun da kai alƙawari. Zo nan.
Zuwa yayin kace kace kace. Ya fa sa shi ma.
Kai kicin. Ka riƙe da kyau.
Kaga wannan zaman ka za ta yi.
Maza. Ka ji. Ni na daina. Na alkawari ba zan ƙara ba.
Amma ya duk ke ce ai duk abin da yake yi. Wannan
A'a wallahi ni ba ta bace. Shi namiji kai namiji. Naka dai ya ɗauka da dai mace ne kace ta ɗauki na wato.
Amma kin ɗan gasan farfesu ba?
Akwai farfesu ba ma maganar farfesu ba san da ba zai ka tibin nan ba.
Nan maganar TV na gaya miki already yana aiki a baya. In ya gama zai kawo.
Wa ga da baba. Ciao.
Jamila da Jamilu mun haɗa kai sai zama barka. Jamila da Jamilu mun haɗa kai sai zama barka.
Jamila da Jamilu mun haɗa kai sai san barka. Hakuri maganin zaman soyayya ɗan ya aji daɗi.
Jamila da Jamilu mun haɗa kai sai zama barka. Hakuri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi.
Auren soyayya da daɗi wajen rabuwa da zafi. Idan an yi saboda juna wataran uwa aji zafi. So mai sa a ɓoye laifi kuma a zauna babu haufi. Haushi in ya zo a jure a zauna da daɗi babu daɗi.
Jamila da Jamilu mun haɗa kai
sai san barka.
Hakuri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi.
Jamila da Jamilu muke mun zamto abin kwatance. Tsanani bai tona sirrin mu kai ko da mutuwa ce. Wajen batun riƙon amana tamkar juna muka asirce. Ba abin da za yi farraka mu
mai daɗi ko mara daɗi.
Mun yarda mu mun amince ba mai raba mu in ba mutuwa ba. Ita ma dan dole ce
duka mai rai ba zai tsallake ba.
Ita ce mai raba ƙauna ba mu san yaushe za ta zo ba. Da a ce lokaci guda za ta ɗauke mu da mun ji daɗi.
Jamila da Jamilu mun haɗa kai sai san barka. Hakuri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi.
Hawaye za ya sako ga kwalla ta cika idanmu. In mun saba wa junanmu to mu za mu shirya kanmu. Haka shi ne riƙon amana ba wanda zai ji kanmu. Rayuwar mu hakan ga mun tsara a ganin mu
tafi daɗi.
Sanin adalcin soyayya sai Jamila Jamilu, tausayin juna kawaici sai Jamila Sadaukarwa kai da ƙauna wannan sai Jamila Jamilu.
da Jamilu.
Yadda wadda babu cuta wannan sai
Jamila Jamilu.
An kaga murmushi na ƙauna wannan sai Jamila Jamilu. Ka taho ka kalli zaman soyayya gun Jamila Jamilu. Rayuwar.
Aure da daɗi, in ji Jamila, in ji Jamilu. Soyayya ce ta sa haka, in ji Jamila, in ji Jamilu. Suka zamto abun kwatance, an ka kira su Jamila Jamilu. Jamila da Jamilu, auren soyayya da daɗi.
Jamila da Jamilu mun haɗa kai sai samu barka. Hakuri maganin zaman soyayya in an yi aji daɗi.
Jamila da Jamilu mun haɗa
kai sai samu barka. Hakuri
maganin zaman soyayya
in an yi aji daɗi.
Maganin zaman soyayya
In an yi aji daɗi.
Maganin zaman soyayya
In an yi aji daɗi.
Ka ga fa ƙauyen nan da kai ya kamata mu tafi.
Jamila kenan. To ai ke suke ta ƙorafi a kanki ba ni ba. Kuma ni in na tafi ƙauye wa zan ba wa ayyukan da nake kai?
Ai kai ka janyo min ƙorafin saboda baka kai ni ba.
To ai yanzu gashi na wanke kaina kuma ke ma kin wanke kanki.
Wanke kai? Ai baka wanke kanka ba. Dan ni na fi son mu tafi tare da kai.
Amma ina gaya miki ina da wasu.
Husaina.
Hello? Lafiya lau sana, kina lafiya? A ba damuwa, karki damu. To abin da Allah ya tuba ma me aka ba da kawai ya kawo ba. Ba hakan na so ba, abin ya zo ne kin ga za a yi shi da gaggawa ko? To na gode. A ba komai, ba komai, thank you. Wata abokiyar aiki na ce a kamfanin mu suke. Wai za ta yi aure ne, shine na bar gudunmawa a ajiye mata. Shine take godiya. Sai kishin naki ya kwanta.
Kishi? Kai ka so na janye kishi na akan ka? Shine fa makamin da nake gadon ka da shi. Daga zarar na janye shi, a daka maka wawa. Kuma kaga duk abin da ake wawan shi, za a yi kace-kace da shi ne.
Allah, a to ki ƙara womin kishin naki, ki ƙara ƙarfafa shi. Kar a daka min wawa. Jamila, ina son a cikin sati biyun da zaki, ki ware kwana 2 a halar da ya raka ki ciki-ciki ƙauyukan gurin raguwar 'yan uwana. Saboda ganin ki zai sa su ji daɗi.
Insha Allahu zan ji, amma da fatan idan na ce ni matanka ne za su gane wanda nake nufi.
Wace irin magana ki yi? Ni ɗin ne ba su sani ba ko me? Ai no need ki je wa ki introducing kanki. Kina zuwa sun san ke ce.
A'a, amma ai tunda muka yi aure da kai ban ga kaje ba.
To amma a ina na girma, da wayo na na shigo garin nan. Idan kika je za su faɗa miki. Jamila, abu na ƙarshe shi ne, ina son ki yi haƙuri da Indo.
Indo? Wace ce kuma Indo?
Ita ce wadda aka fara bani aurenta a ƙauye. Yanzu haka ta yi aure amma ta ƙi zaman auren saboda ni. Tana nan na san bata yafe min ba. Sanadiyar aurenki shi ya sa ban aure ta ba.
To ni kuma me na mata?
Kina wasa ko? To na san na gaya miki ba za ta taɓa yafe min ba. Duk lokacin da ta san cewar ke ce matata kina uku ba ma ni ba.
Kar ka damu fa, dan na san da zaran ta gani za ta yafe maka. Domin tabbas ta san ba za ka bar ni ba. So za ta maka uzuri.
Da gaske fa nake, dan na san halin Indo da kyau.
Kaga, ni da Allah ya maganan makaranta na ne. Ya kamata ka bar ni in koma makaranta, in gama digiri na ko HND.
Jamila, me yasa ke son ki dawo da abin da ya wuce ne kuma ki dawo mana shi baya? Magana karatun nan na ce miki ba na son ta, ya wuce.
Shikenan.
Ɗauki yaron nan ki je ki kai shi ɗakin sa, na ga baccin sa ya nisa.
Kaga in na kai shi ne ma sai na yi wanka.